Su da Allah ta imani ta lalace, wa'annan kasancewan matan annabawa ne, ko a lahira ba zai musu amfani ba. Wannan kasancewarsa ɗan annabi ne ba zai masa amfani ba. Haka Annabi Ibrahim zai faɗa gobe alƙiyama, zai ce wa gafirli abi, Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, saboda yana cikin batattu, wala tukhzini yawma yub'asu, Allah kada ka kunyata ni, ka wulaƙanta ni ranar da zaka tashi kowa da kowa. Allah sai ya ce masa yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya da ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wa Allah da zuciyar da take salimu. To shi yasa za mu ga cewa imani farko yana da rukunai guda shida, wanda ayar da za mu karanta ta ƙunshi guda shida, ɗaya a cikin biyu. Idan aka ce abu rukuni ne, idan guda 10 ne abin kika gyara tara, sai aka je lahira ɗaya ya lalace, to guda taran da kika je wa Allah da su duka Allah bai buƙatar guda tara saboda ɗaya ya lalace. Mun riga mun sani cewa shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Wannan shine imani. So imanin nan da kuke ganin sa abubuwa ne guda uku dama. Idan Allah yana nufin ka da alheri a doron ƙasa, farkon alaƙar da za ta fara haɗa ka da shi shine alaƙa ta imani. Shi yasa duk abin da zai bayi zuwa ga mace ce hasarar imaninta a duniya, wala ta haƙura da shi, ta rabu da shi, ya fi mata sauƙi da saboda wannan abin ta hasarar imaninta. Shekaran jiya ina zaune da yamma, ina cikin garin nan, wata ta turo min saƙo mijinta zai ƙara aure. Ina ganin an samu ƙawaye sun ziga ta, daga ƙarshe kawai ta yi deciding kawai abin da za ta shi ne za ta kashe shi, ta kashe kanta. Wannan da murya da sauti da komai, sai da na kira ta na nabbahar da ita cewa bai kamata a ce ta yi haka ba saboda dalili kaza. Na ce ke kanki yanzu idan kika kashe kanki a lokacin da Allah ya hana, na ce kika tafi gaban Allah laifi ne, ina kuma ballantana ki kashe kanki kuma ki kashe wani, ki haɗa laifi guda biyu, ya zaki da girman wannan laifin in kin tafi gaban Allah? Na ce sannan kuma ‘ya'yanku shida da mutumin nan, kuma cikin ‘ya'yan nan akwai mata. Na ce in kika zo kika kashe mahaifinsu, kika kashe kanki, don Allah idan kika tafi ba ki bar wa kanki abin faɗan da har ‘ya'yanki kin ja musu abin sai ya ci gaba da bibiyarsu ba har bayan rayuwarsu. Na ce kuma yanzu gashi zamani na waya na ɗauke-ɗauken nan, ba mamaki in abin ya faru sai an zo an ɗauki rahoton mai faru, za a yi da kwamenti ɗin abin a aji. Duk sanda ake so a yi reference da shi kawai ana iya cewa soso mutum ya je ya duba kaza kawai. Na ce shi kenan kin kashe kanki, hatta 'ya'yan da kika haifa ma yanzu kin zo kin saka su cikin matsala saboda biyan. Na ce in ya zama dole, na ce da ki zo ki faɗa wannan ki rasa imanin ki ta wannan hanyar, to ba gara ki haƙura ba ki bar auren ya fi miki sauƙi. Wannan kenan. Saboda haka za mu ga cewa imanin nan akwai abin da ke sa ya ƙaru, sannan akwai abin da ke sa ya ragu. Wani mawaƙi yana faɗa cewa imani abin shiga aljanna, kowar rasa shi yayi na banza. Shi yasa za mu ga cewa daga cikin satifiket guda 10 da ake buƙatar mace namiji ya je gaban Allah ya shiga aljanna da su, wanda ake buƙatar namiji ya je wa Allah da su ya shiga aljanna, to fa haka ake da buƙatar mace ita ma ta tafi da waɗannan satifiket ɗin guda 10. Mataki na biyu ne Allah ya ce innal muslimina wal muslimati, sai ya ce wal mu'minina wal mu'minati. Mata da suka yi hijira a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tafi, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ayyuhan nabi idza ja'aka al mu'minatu, ya kai wannan annabin idan mata suka zo maka sun yi imani, sharaɗin kafin su yi wa annabi mubaya'a ya karɓa, to dole sai ya zamanto sun yi imani.
Shine abu na farko. Da haka duk abin da kika san cewa zai bayu zuwa ga ki rasa imaninki ko imanin ya lalace, to ki nisanci abu. Shi yasa idan mutum yana kusa da ni in ya ce Allah ya sa mu cika da imani, sai in gyara mai, sai in ce ka haɗa da kuma aiki mai kyau. Saboda ana iya mutuwa da imani amma imanin ya yi lo. Idan babu aiki mai kyau aka mutu da imani kaɗai ba tare da muƙaranarsa da aiki mai kyau ba, to shi ma kansa matsala ne. Saboda a ƙur'ani haka Allah ke haɗa su sama da guri 50. In ya ce wala asri innal insana lafi khusrin, sai ce illa alladhina amanu, sai ce wa amilus salihati, sai ya haɗa imani da kuma aiki mai kyau. Da haka al-Imam al-Qahtani yake cewa imanuna billahi baina salasatin qawlun wa amalun wa i'tiqadi jinani. Imanin matsakaninmu da Allah ababe ne guda uku. Idan aka ce imani shine abin da harshenki in ya faɗa, sannan sai zuciyarki ta yadda da abin da bakin ya faɗa, sannan sai gabanki su tashi su yi aiki. Shi yasa ya ce baina salasatin ƙaulun wa amalun wa atiqadu jinani. Ki faɗa, zuciyarki ta ƙudirce, sannan gabanki su tashi su yi aiki. Yace yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada. Imani in ana ma Allah aikin da'a sai ya ƙaru, in aka dumfari aikin shedan. Yadda kuka san waya, ga duk wanda yake da ita yana amfani da ita, ya san cewa wayar tana buƙatar caji. To haka imani yake buƙatar kullun caji na aiki mai kyau. Shi kuma yana ƙaruwar da bai raguwa. In kuka ga ya ragu, to an kama aikin ɓanna ne, sai imani sai ainihin wato sai ya ci gaba da raguwa. Wannan shine imani. Idan kina faɗar magana ta imani a bakinki wanda kuma ba shi ba ne a zuciyarki, to daga nan ne munafunci yake shigo mutum. Allah ya raba mu da munafunci, Allah ya tsare mu daga munafunci. Saboda haka malamai sun yi bincike a duk kirin tarin annabawan da Allah ya aiko da wanda annabi ya sani, Allah ya sanar da shi ta hanyar wahayi, annabawa guda 25 da waɗanda ma bai sani ba, duka malamai sun yi bincike, dalilin aiko annabawa dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine a matsayin Allah na wanda yake yin halitta, ya samar da buƙatar halittar, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to yana so mutane su bauta mai, kar su haɗa shi da kowa. Wannan shine dalili na farko. Shi yasa ko za ki kowane irin kuskure a duniya, to kake kuskure ki tafi da kuskuren shirka da Allah lahira. Don wallahi kika mutu a wannan gabar, to kin ɗibi rigimar da kin tafi lahirar da babu mahalukin da zai warware wannan rigimar. Kuma da kin mutu a wannan gabar, to shedan ya san cewa ya samu sa'a a kan ki ta yadda ya san cewa kawai da ke da shi duka 'yan zaman wuta ne na dindindin, ya sami mamba a jahannama babu ranar fita. Abu na biyu shine dan mutane su gyara alaƙa tsakaninsu, shine dalili. Saboda haka mace tana zama nagartacciyar mace ce idan ta kiyaye abu biyu. Farko, ta sauke haƙƙin Allah, sannan ta sauke haƙƙin bayan Allah da ke kanta, tun daga iyayenta, 'yan uwanta, mijinta idan tana da shi. Da aka yi zamanto duk abin da za ku ci karo da shi a ƙur'ani na haƙƙi bai fita daga ɗayan biyu. Da ki ga za ki ci karo da haƙƙin mutane ko haƙƙin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki da yana maganar imani, sanda wasu suka yi masa wata muguwar fahimta, sai Allah ya nuna a'a, ba shi kaɗai ba ne imani. Sai ya ce laisal birra, ba shi kaɗai ba ne aikin nagarta, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ku zo kawai ku kalli gabas ko yamma a matsayin alƙibla ku bauta ma Allah. Na ko inda sun ɗauka cewa aikin da'a ga Allah ya ƙare, in fa aka riga aka yi sallah, to bayan sallah fa babu wani aikin nagarta. Sai Allah ya ce to ba shi kaɗai ba ne. Sai ya ce walakin birra, aikin nagarta na farko da Allah ke buƙata shine man amana billahi. Ana buƙatar sai kin yi imani da Allah.
To shi kuma imani da Allah yana buƙatar sai kin riƙe abu huɗu akan Allah. Na farko, dole ki yadda cewa Allah akwai shi tukunna. Sannan na biyu, ki yadda shi ke samar da halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Wannan zai sa ki yadda cewa babu kuma wanda ya cancanta a bauta mai in ba shi ba. Sannan abu na huɗu, sai ki yadda cewa yana da al'asma'u da as-sifatu, sunaye da sifofi da suka dace da shi subhanahu wata'ala. Duk matar da ta riƙe waɗannan ababe guda huɗu akan Allah, ta yadda Allah akwai shi, ta yadda shi ya samar da halitta da buƙatar halittar, shi yake ɗaukan nauyinta, ta yadda cewa babu wanda ya cancanta a bauta mai sama da ƙasa in ba Allah ba, ta yadda Allah yana da sunaye da sifofi da suka keɓanta da shi. To wannan shine cikakken imani da Allah. Sai Allah ya ce walakin birra man amana billahi wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Imani da Allah yana da alaƙa da imani da ƙaddara, shi yasa malamai suke faɗa a nan sai su ce biyu ne. Wal mala'ikati, imani da mala'iku, wal kitab, da imani da littattafai, sannan wan nabi ne, sai imani da annabawa. To da ya faɗi waɗannan ababen, za ku ga cewa suna da alaƙa tsakanin Allah ne da bayi. Sai ya ce wa atal mala, mutum ya ɗauki kuɗinsa ya bayar, ala hubbihi, a lokacin da kana son kuɗin. Ka ɗauki kuɗinka ka bayar a lokacin da kana son kuɗin. Allah ya ce wa za ka ba? Sai ya ce zawul ƙurba, ‘yan uwanka na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakina, da miskinai, wabnis sabil, da ɗan tafarki matafiyi, wasa'idina, da wanda zai zo ya tambaya, ya shiga buƙatar da ya cancanta ya tambaya. Sannan wafin riƙabi, wajen ‘yanta bayi, ‘yanta wuya a lokacin da ake da su. Da haka wani gurin Allah sai ce falaqata hamal Aqaba, me yasa ba za ku kusanci al'aqaba ba? Sai ce wa ma adraka mal Aqaba, sai ce faqqu raqaba, shine ‘yanta wuya, au it'amin fi yawmin zi maskaba, ko ciyar da abinci a wurin da yake akwai yunwa, yatiman za maqaraba au miskinan za mataraba, maraya na kusa ko kuma miskini wanda yake cikin buƙata matsananciya, a taimaka masa. Da haka za mu ga aljanna wani gurin da Allah ya tashi faɗa cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, sai ya ce ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai ya ce wa yut'imuna at'ama, za su ciyar da abinci ala hubbi. Ba za a iya ciyar da abinci ba sai da kuɗi, akan suna son kuɗin. Wa za su ciyar? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Da miskini, wani lokaci ya hada hadda waɗanda suke prison, wanda suke tsare. Akwai wani bature, duk inda ya zo wucewa ya ga wani tsuntsu ko wata damusa ko wani zaki ko wani abu wanda aka kama a keji, zai tsaya ya siya da mugun kuɗi mai yawa. Sai an gama ciniki ya ɗauka, sai ya je wajen gari sai ya sake shi. Sai aka tambaye me yasa yake yin haka, sai ce an taɓa kama shi a kurkuku aka kulle shi. Daga nan ya fahimci haɗarin zama a kulle ce. Shi kuma daga ranar yi ma Allah alƙawari, duk inda aka kama wani aka tsare, sawa'un ɗan adam ne ko matuƙar yana da halin da zai kuɓutar da shi ya daina rayuwa ta kulle, ya ce wallahi sai yayi. To da haka kun ga Allah sai ya ce ka ɗauki kuɗinka ka bayar, kana son kuɗin. Da haka yana cikin abin da za mu zo mu tarar nan gaba wajen abin da ya shafi lamari na dukiya. Allah dama sai da ya ce latubulawunna fi amwalikum, wala sai na jarraba ku cikin dukiyarku. Zakka, mutum ya tara kuɗi shekara ta a ci ya raba ta gida 40, ya ɗauki ɗaya ya bayar, ya riƙe 39. Jarrabawa ce a kowanne da yawa sun kasa cinta. In shekara ta yi, wallahi ba sa iya kasa dukiyarsu gida 40 su ɗauki ɗaya su ba Allah su riƙe 39. Sannan haka nan aikin alkhairi da dukiyar, wani yana zaune shi bai yi aiki ba, wataƙila kai kai aiki ka tara dukiyar, sai aka ce ana so ka ɗauki wani abu ka bashi.
Wani yana ganin dan me haka kawai ni in sha wahala in yi aiki, wani yana zaune bai komai ba a ce in bashi. To jarrabawa ce Allah ke wa mutane a gani za ka bari. Shi yasa Allah ya ce wasa'ilina, da wanda zai zo ya tambaya ce a bashi, ya cancanci a bashi. Allah ya ce a bashi. To da haka wa'annan mutanen da ya faɗa, kun ga duka wa'annan haƙoƙi ne tsakanin kuma mutane da mutane, ba tsakanin Allah da mutane ba. Mutum ya ɗauki kuɗinsa, yana son kuɗin ya bayar da shi, zawul ƙurba, ‘yan uwansa na kusa, wal yatama, ya ba marayu, wal masakini, da miskinai, da mutumin da yake matafiyi ya samu matsala, guziri ya ƙare ko wani abu, ya zo ya ce a taimake shi, da wanda ya shiga halin da ya tambaya ya ce a bashi, da 'yan tauya. Waɗannan duka haƙoƙi ne na bayan Allah, ba haƙƙi ba ne na Allah. Amma wa qama salata, tsayi da sallah, wannan haƙƙin Allah ne, tsakanin bawa da Allah ne. Wa ata zakata, ba da zakka, wannan ba haƙƙin Allah da bawa ba ne, wannan haƙƙi ne tsakanin bayi na Allah, Allah ya sa. Sai ya ce wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawari idan suka yi alƙawari, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba'as. Da Allah ya gama sai ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. To wayannan su ne masu gaskiya a imaninsu, kuma su ne masu jin tsoron Allah. To ɗaya daga cikin illar da take ciki shine rashin ciyar da dukiya a lokacin da taimako kake da dama. Akwai waɗanda za ku gansu sanda take ɗaliba tana makaranta, jarabawa ta yi zafi, ta ce a taimaka da addu'a, ko tana buƙatar aure, ko tana buƙatar aiki, ko tana buƙatar wani abu, da alƙawarin cewa in ta samu dama za ta taimaki addini, ko in ya samu dama zai taimaki addini. Amma damar na zuwa sai ku ga wani da kuma damar zai juya da ita zai fara faɗa da addini da masu addini. Shi yasa Allah ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan, idan muka wato sako wa mutane rahama, min ba'di darra'a massatuhum, bayan wata cuta da ta shafe su, idza lahum makarun fi ayatina, sai kaga sun dawo suna kulla makirci akan ayoyinmu. Allah sai ce qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. An samu wasu, Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum man ahadallah, a cikin mutane akwai wanda za ku ga sun ɗaukan ma Allah alƙawari, sun ce la in atana min fadlihi, wallahi idan Allah ya ba mu daga falalarsa, lana saddaqanna, wallahi za mu yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, kuma za mu kasance daga cikin nagartattun bayan Allah. Ashe rashin taimaka ma mutane a lokacin da mutum yake da hali alama ce ta rashin nagarta. Shi yasa jiya na faɗa a gurin karatu, na ce sai ka ga mutum a unguwa an ce za a yi taron 'yan iska marasa ji a unguwa, shi kuma gashi ya samu dama ta kuɗi ko ta wani abu da zai taimaki mutane, amma fa bai taimakon kowa. Sai ka ga ya sayo malin malin ya zo ya zauna, wai ya zo taron wai za a yi maganin 'yan iskan gari. Na ce kuma wallahi kana kallon shi kasan cewa shi ma yana cikin 'yan iskan gari. Wannan ita ce ƙa'ida. To sai Allah ya ce mutum haka zai ce in Allah ya ba mu, kuma mu mun sha ganin irin wannan. Kaga ana ta faɗi tashi da mutane, mutane na ce akrama kallah ku ci gaba da mana addu'a, ran da duk Allah ya kawo dama za mu taimaki addini, za ku sha mamaki malam. Ashe wallahi abin da suke nufi za mu sha mamakin da gaske ne, kuma muna shan mamakin. Don wallahi wasu da sun samu dama sun tafi, to wayar kama sun daina ɗauka. Ashe shine mamakin da suke nufi za mu sha. Sai Allah ya ce fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya biyo masa da munafunci a zuciyarsu ila yawmi yalqawnahu, tun daga lokacin har zuwa ranar da za su haɗu da Allah, bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdibun, saboda abin da suka yi ma Allah alƙawari suka saba, a shaida ma ƙarya suke. Shi yasa Allah sai ce alam ya alamu, wai dan Allah mutane ba su san cewa annallaha ya alamu sirrahum wa najwahum wa annallaha allamul ghuyub. Allah ya san in suka haɗu za su yi mitin, da abin da za a tattauna a wajen mitin da abin da ke ɓoye da bayyane Allah ya sani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shine masanin duk abin da ya ɓoye.
Yanzu nan masallacin, inda za a ce mata su zo su cika shi maƙil ko ina har da waje, ko kun san cewa adadin mala'ikun da za su halatto karatun nan ko a yanzu ya fi adadin ku yawa waɗanda kuka halatto karatun nan? Yanzu adadin ku nan, to mala'ikun da ke masallacin nan ninki biyu ne ana, saboda kowace tana da guda biyu tattare da ita, kuma yana da sifa guda biyu. Ba wai mala'ikan da ke dama ba sunansa raƙibu, na hagu sunanta atidu. A'a, na dama sunansa raƙibun atidun, na hagu ma sunansa raƙibun atidun. Wannan duka yana daga cikin abin da ke nuna cewa Allah ya san abin da mutane suke. Sai ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhudahum, wa'inda suke zumdan masu imani a wajen sadaka. An ce a kawo, su suna zaune sun ƙi kawowa. In mutum ya ɗauko ɗan kaɗan ɗin da yake da shi ya bayar, sai su ce ka gani, in ban da renin wayo ana neman kuɗi za a aiki, kalli dan Allah abin da ta kawo. Sannan wani kuma ya ɗauko da yawa ya kawo, sai a ce a ba dan Allah ta yi ba, riya ce. Su suna gefe sun ƙi. Wanda ya kawo kaɗan su ce mai Allah zai yi da shi, wanda ya kawo da yawa kuma su ce ba dan Allah ya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, sai ya ce fa yaskaruna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adabun alim. To da haka wannan shine. So malamai sun fitar da hanyoyi guda kusan 10 da ke sa idan kina da imani ki ƙarfafi imanin ki. Zan kawo su a gurguje, sannan sai in je in ɗauki ɗaya da muke da alaƙa da shi, sannan sai in yi tarkizi a kansu, sai in yi bayani. Hanya ta farko da in kina da imani kike so ki ƙarfafi imaninki, kada imanin ya samu matsala, shine fahimu asma'illahi al-husna fil qur'ani was sunna. Ki ƙoƙari wajen fahimtar sunayen Allah a cikin masu kyau ko mafiya kyau a cikin ƙur'ani da sunna. Kun san akwai hadisi ya zo ya ce Allah yana da sunaye guda 99, sai aka ce wanda ya haddace su zai shiga aljanna. To sai mutane suka ɗauka ana nufin wanda ya haddace su kamar yadda aka rubuta sunayen Allah guda 101, Allahu Ar-Rahmanu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min, waye waye har zuwa ƙarshe. Idan ta yi ƙoƙari sai ta sa su aka ta haddace. To wannan shine ma'anar wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Ba shi ake nufi ba wanda ya haddace su. Haddace su da ka yana da kyau, amma ba wai ana nufin wai da kin haddace wa'annan guda 100 ba ɗaya wai za ki shiga aljanna. A'a, ana nufin cewa wanda ta haddace da ma'ana in kika kiyaye su, kika san ma'anar da suke ɗauke da su, suka yi miki tasiri a duniyar ki ta aiki, to za ki shiga aljanna. Shi yasa za ku ga ayoyin ƙur'ani duk inda kuka ga wani suna na Allah an rufe aya da shi, to akwai dalilin da munasabar da wannan sunan da shi ya dace a rufe aya da shi. Ku ɗauki maganan wasiya. Allah da ya zo yana cewa kutiba alaikum idan hadara ahadakumul mautu, an wajabta muku idan alamar mutuwa ya bujuro mu wani daga cikin ku, in taraka khairan lil wasiya, idan zai bar alheri na dukiya to ya wasiya lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. To idan mutum ya zo zai yi wasiya, saboda wasiyar da kuke ganin ta tana da wahala, shi yasa mafi yawancin mutuwa ke zuwa mana ko wasiya ba ma iya rubutawa, me ya kamata a yi, me bai kamata a yi ba. Sai Allah ya ce to fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk mutumin da ya canja wasiya bayan ya ji, sai ya ce fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna, zunubin yana kan wanda ya canza. Sau nawa ne mutum zai bar duniya ya koma ga Allah, ya rubuta wasiya ya ce a yi kaza, a bar kaza, ko a yi mawana kaza. In ya bar duniya sai a canja wasiyar da yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Sai Allah ya ce to duk mutumin da ya canja wasiya bayan ya ji, to fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna. Sai ya rufe ayar da cewa inna Allaha sami'un alim. Me ma'anan kawo maganan wasiya? Sai a faɗa miki a ce Allah yana sani sannan ya ji. Faɗa miki ce wanda ya Allah ya sani kuma ya ji, saboda sanda wancan zai mutu Allah ya ji mai ya bar wasiya a kansa, sannan kuma ya san abin da aka bar wasiya a kan shi, sannan wanda aka bar ma wasiyar a duniya Allah ya san ya canza ko bai canza ba, sannan ya ji yadda ya canza wasiyar.
Ce maki ya ji kuma ya sani, kakki ɗauka yana faɗa miki cewa ne ya ji ya sani don babu matakin da zai ɗauka. Ce miki ya sani ya ji alama ne na cewa wallahi sai ya ɗauki mataki. A gaba Allah sai ce fa man khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alai. Idan kana kusa wani ya wasiya, bayan ya tafi sai ka fahimci wanda aka bar mu wasiya yana ƙoƙarin ya canza, sai kai ƙoƙarin dawo da shi hanya, ka tsaya cewa ka tabbatar ka sa shi bai canza wasiyar ba, to shine wanda zai sulhu tsakani. Sai Allah ya ce fala isma alai, sai ce inna Allaha ghafurur. Shi kuma inna Allaha a rufe shi da a kawo al-ghafuru ar-rahim, alama ne na cewa duk mutumin da ya samu kansa cikin wannan kuskuren aka sa shi ya dawo ya gyara, to Allah zai masa gafara, Allah ba zai kama shi da laifin ba, zai masa gafara. To kowane suna na Allah a Ƙur'ani, ki ƙoƙarin fahimtarsa da kuma sanin ma'anarsa, to yana cikin abin da ke ƙarfafa imanin wato mutum. Wannan shine abu na farko. Hadisi cikin Musnad na al-Imam Muhammad, muna sanar da ƙitar Saulatu bintu Sa'alaba. Wannan matar ita ce matar da Sayyidina Umar ya zo wucewa ta gan shi ta tsaye da shi, ta ce da ana ce maka Umair, ka dawo Umar, ka zo ana ce maka Amirul Mu'minina. Ta tsayar da shi akan hanya, ya tsaya ya saurare ta. Mutane suka ce a'a, yanzu ce ya za a wannan tsohuwar ta zo ta tare ka akan hanya? Sai na Umar ya ce ya rantse da Allah, in za ta zauna tsayar da shi tun daga farkon wuni har dare, ya ce abin da kawai zai shi ne in lokacin sallah zai yanke uzurin ta je ya sallah ya dawo, kuma zai ci gaba da saurarenta. Aka ce saboda me? Ya ce matar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saurare ta daga saman sammai bakwai, sai ta tsaye da Umar a hanya ya kasa saurarenta. To shine ta ɗauko ƙara ta zo ta kawo wajen manzon Allah saboda matsalar da suka samu da mijinta, dalilin saukar zihari kenan. Urwa yake faɗa yake cewa Nana Aisha tana cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswata, godiya ta tabbata ga Allah da sautinsa, wato jinsa ya yalwaci kowane irin sauti a duniya. Ta ce laqad ja'atil mujadilatu, wannan matar ta zo tana tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tukallimuhu wa ana fi nahiyatil baiti, ina cikin gida, ma asma'u ma taqulu, gani ina cikin gidan, wata maganar da take faɗa sanda take tattaunawa da Annabi ina jiyo wata, wata bana ji, amma Allah yana saman sammai bakwai, shi har ya ji, ya turo da saƙo ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah sai ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawar da kuke. Sai rufe ayar da inna Allaha sami'un basir. Kun ga sami'un, Allah yana so ya faɗa masa cewa lokacin da take tattaunawa da Annabi yana fa jin me ake. Ku duba fa ku ga gana na Aisha a cikin gidan ana faɗar wani abun tana jin wani ba ta ji, amma Allah shi yana saman sammai bakwai yana jin me ake. Sannan basirin kuma yana gani, shi yasa ganin halin da take ciki da yadda take kokawa Annabi cewa ta kawo ƙara gurin Allah, Allah ya yi mata mafita. Shi yasa nan take Allah ya turo da saƙo aka ce a faɗa mata Allah ya ji abin da take. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine tadabbur ayatul Qur'anil Karim, shine tadabburin ayoyin Alqur'ani mai girma. Allah ya faɗa mana cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'minai su ne wanda in aka ambaci Allah zuciyarsu za ta firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna, sai ta ƙara musu imani. Da haka Allah sai ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin amma wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Mun saukar da Alqur'ani abin da yake waraka ne sannan kuma rahama ne ga masu imani, amma mutumin da yake taɓaɓɓe, ƙur'ani ba abin da sai ƙara masa sai taɓewa. Abu na uku shine ma'arifatu siratin nabi sallallahu alaihi wasallama wa shama'iluhu, sanin wato tarihin Annabi da sanin ɗabi'un manzon Allah yana daga cikin abin da ke ƙarawa mutum wato imani, imanin sai zamanto yana ƙaruwa.
Allah madaukakin sarki cewa am lam ya'rifu rasulahum, wai ko ba su san wannan annabin ba ne yasa fahum lahu munkiruna, shi yasa suke inkarin shi. Am yaquluna bihi jinna, rashin sanin annabin ne yasa suke iya kallon sai akwai hauka tare da shi. Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. To sanin tarihin annabi da ɗabi'un manzon Allah. Sannan Allah ya faɗa cewa nun wal qalami wa ma yastirun, sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayr mamnun, sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Sana abu na huɗu, at-tafakkuru fil kauni wan nadru fil anfusi. Ki samu lokaci ki zauna ki dinga kallon abin da Allah ya ajiye na halitta da ke kankin kanki. Yana daga cikin abin da in mutane suka yi wannan zai ƙara musu imani. Yanzu akwai wani likitan ido da muka yi magana da shi, ya ce min wa'annan jijiyoyin da ke kai zuwa ido, ya ce min na rantse maka da Allah malam, ya ce duk duniya babu mahalukin da ya isa ya faɗa maka jijiyoyi guda nawa Allah ya ajiye a nan idan ɗan adam. Ya ce babu. Ya ce sannan full da dim mota guda biyu take da shi galibi, dogon zango da gajere. Ya ce amma full da dim, dogon zango da gajere wanda Allah ya ajiye a idan ɗan adam ya fi miliyan 1 a idan ɗan adam. Yanzu wannan fatar ta kunne iya nan kaɗai da kuke gani, da kowace nan da aka tashi an mata kunne in za ta kwanta wani katako katako ko rodi rodi, sai ta zo za ta kwanta, sai ta kwanta ya mata ƙabi ƙabi ta rasa yadda za ta yi da shi. Akwai matsala ko babu? Amma Allah da ya tashi sai bai haka ba, sai aka yi shi in ma baki taɓa kama fatar kunnen ki kin jujjuya ta kin sake ta ba, ki kama ki sake ta, zaki ga duk yadda zaki jujjuya ta ki sake ta sai ta koma yadda take. Kuma iya ta nan kaɗai a jikin ɗan adam ita kaɗai ce inda mutum zai samu matsala duk jikin mutum babu inda za a yanko wata fata a ɗora a kunnen ɗan adam wacce za ta yi daidai da shi. Iya nan kaɗai da aka yi wa ɗan adam ta kunnen ita kaɗai ce ina nan duk jikin ɗan adam ba irin wannan. Menene dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ya hasabul insanu, ɗan adam yana tsammanin Allah na jima'a izama ba za mu tara ƙasusuwansa ba? Sai ya ce bala ƙadirina ala an nusawwiya bananahu, muna da iko wannan zanen hannun shine banana. Allah ya ce hashi sai mun dawo da shi. Yanzu ba mutanen da suka mutu ba, wanda Allah kaɗai ya sani tun daga ɗan adam na farko da ya fara mutuwa ƙasa mutum biliyan nawa ta haɗiya wanda suke doron ƙasa yanzu a population ɗin da ake da shi na ɗan adam zuwa ƙiyama ta tsaya. Kun ga wannan zanen na hannuna yanzu duk duniya yanzu ni kaɗai ke da irin shi. Duk taron mutanen duniya yanzu ba mai irin wannan zanen na hannuna. Sannan kuma na hannun dama daban, na hagu daban. Naki ma ke kaɗai irin naki, ke kaɗai kike da shi, duk duniya ba mai irin naki a doron ƙasa. So da yawa za ku ga an yi wani abu na ci gaba, sai ku ga mutane sun zauna an ruɗe, ana ta mamaki cewa an samu wani technology. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa fil ardi, a cikin ƙasa, ayatul lil muqinin, akwai abin da Allah ya ajiye na ayoyi amma ga mutanen da suke ƙini wajen sanin Allah. Sai ya ce wa fi anfusikum, har a kankin kanku ma. Sai ya ce afala tubsirun, me yasa ba kwa gani? Shi yasa ya ce wa fis sama'i rizqikum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiquna. Sana abu na biyar shine al-iktharu min dhikrillahi wad du'a. Ki samu lokaci ya zamanto kina yawaita zikirin Allah da addu'a. To yana daga cikin abin da ke sa imanin ki ya ƙaru. Allah ne ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayi suka tambaya dangane da waye ni Allah, sai ya ce anni fa inni qaribun, a ce musu ina kusa, ta yadda ujibu da'awatar da'i idza da'ani, ina tunkuɗe, ina karɓa kiran mai kira idan ya kira ni. Sharaɗi kawai su su karɓa nawa kiran sannan su yi imani da ni, lalle zan shiryar da su zuwa ga abin da ya dace. Addu'a ce kaɗai wallahi kake da tabbas in kai duk abin da ka nema a gurin Allah sai ya baka. Sannan addu'a ce kaɗai take da tasirin abin da yake an ƙaddara shi a gurin Allah a canza shi. Shi yasa saboda Allah yana da abin da zai bayar, Sai kawai ya yi shela, ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa muku. To wa inna ma kawai abin da ya kamata mu sani, addu'a iri uku ce, nau'a amsa addu'a ma iri uku ce. Shi ɗabi'ar ɗan adam shine aka gaggawa. Yanzu idan wata taimaki ba daidai ba, ta zalunce ki, da kin ɗaga hannu kin ce Allah ya saka miki, so kike da an fita waje a ce to ga mota ta ture ta, Allah ya saka miki. Haka ɗan adam ke so. To shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba. Shi yasa kina iya yin addu'a yanzu akan Allah ya baki wani abu, amma Allah yana da sunna ta lokacin kuma saukar da abin. Ɗaya kenan. Sannan kina iya yin addu'a ke Allah ya baki wani abu, abin kuma ba alheri ba ne, ana iya kawar da shi a kawo miki wanda ya fi ki. Irin wannan ya sha faruwa. Shi yasa za ku ji Bahaushe yana cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Kina iya roƙon Allah ya baki abin, an baki abin ba alheri ba ne, ai ta tara miki ladan, sai an je lahira Allah ya baki. Kina iya roƙon Allah ya baki wani abu a daidai lokacin ga wata masifa za ta tunkaro ki. Allah subhanahu wata'ala abin da kike so a baki ba a baki ba, idan ƙarfin addu'a ki tafi masifar, sai su haɗu, sai ai kokuwa, sai kayar da bala'i. Wani lokaci ko mutum ya samu sauƙi, abin da ya kamata ya same ki ki kariya shida ko bakwai, saboda addu'a da kika dage akan wani abu Allah ya baki, in bala'in ya zo sai ki ga bai wuce ki yi targaɗe ba, shikenan. Wanda da baki yin addu'a, Allah kaɗai san masifar da za ta faru. Abu na shida, ma'arifatu mahasinid dini, sanin addini, ababe masu kyau, wanda wannan gaɓoɓi ne waɗanda yake suma suna da muhimmanci. Yanzu kun ga a ƙa'idar musulunci ya ce a auren mata huɗu. Da ya ce a wurin mata huɗu, ba haka ba ne kawai, sai da ya kawo wasu ƙa'idoji guda uku. Amma akwai waɗanda har gobe hajji kuma suna nan musulmai ne, amma fa ganin suke Allah bai yi daidai ba. Kuma wai in dai har za a ba namiji damar ya auri mace huɗu, su matan dan me ba a ba su dama ba su ma su auro nasa mazan a kawo? Wata 'yar Fulani ana karatu sai ana cewa namiji a aljanna za a ba shi mata 70. Shine take cewa ko a lahira ma ba za a ƙyale ka ka zauna lafiya ba, sai an bi ka da kishiya. Eh, to wannan shine. Sana abu na shida, akwai kiran mutane zuwa ga Allah, da'awa. So da'awa ba aikin maza ba ne kaɗai, mata iku iku dole ana buƙatar yin umarni da kyakkyawan abu da hani da ɓanna, ana buƙatar wannan. Sau da haka ababen da suke faruwa ko a social media ne, da ke shagaltu wajen yin abin da yake bai da amfani, kuma ke je lahira a zuba muke a akawun ɗinki na zunubi, gara ki creating ɗin wani abu wanda zai taimaki mutane. Sana abu na bakwai, na takwas shine tauɗinin nafsi an muqawamati ma yunafil iman. Mutum ya ƙoƙari ya zaunar da wato ransa daga fito na fito da abin da ya san zai kore masa imani. Abu na tara shine ma'arifatu haqiqatid duniya. Idan kika san wace ce duniya, wa atibaruha mamarran lil akhirah, in kika fahimci cewa ita duniya dama Allah ya yi ta ne kawai yana so mutane su tsallaka ta su wuce kawai su tafi lahira, shikenan. Ba za ki bari duk abin da ke cikin ta bai ruɗe ki har ya kai ki zuwa ga ki rasa imaninki saboda wannan abu. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba daga yanzu da nake magana har nan, har waɗannan yaran jarirai da ke runguma a hannu. In na ce shekara 100 masu zuwa da ni mai magana da ku masallacin nan da yaran nan da ke riƙe, ba za a samu kowa ba, wala da wuya in yi kafara. Wannan generation ɗin an kwashe shi an kawo mai wani generation ɗin. Shine Allah ya ba da misali akan abin da ya shafi harkar rayuwar duniya da yadda take, da yadda ya nuna cewa kada a ruɗu da ita, da yadda ya ba da misali a kanta. Na sha faɗa na ce idan baki taɓa notisin baki lura, idan akwai wata ta taɓa jinyar babanta ko wanta ko ƙaninta ko mahaifiyarta a gabanta suka mutu, ku duba ku gani sanda ake haifar ɗan adam in zai shigo duniya hannunsa a dunkule. Amma duk wanda ya mutu, ran da ya mutu, ku je ku tsaya kan shi, za ku ga hannunsa a buɗe ke barin duniya. Dunkule hannu a shigo duniya alama ne ce an ɗauko gurace-gurace, Za a yi kaza, sai an zama kaza, sai an zama kaza, sai an yi kaza. Buɗe hannu kuwa a batta, to wanda ke kan kuke kan shi a tsaye yana faɗa muku ne cewa ku da kuke kaina, ku kalla ku gani, na bar duniya, ko kun ga wani abu a hannuna? Yadda na fita na batta ba komai a hannuna, wallahi kuma haka za ku fita ku batta, ba wanda zai fita da komai a cikinta, sai imani, sai aiki mai kyau. Shi yasa za ku ga manzon Allah da ya tashi sai ya ba da misali mai ban ƙaye wajen yadda kadda mutane su ruɗu. Ya ce a cikin nan kowa yana da abokai guda uku. Idan yanzu da Allah kina da abokai guda biyu, ƙawaye guda uku, yau idan kuna tafiya da su, in rigima ta taso, sai biyu su gudu, sai ɗaya ta tsaya. Jibi aka samu wannan issue ɗin, gata aka samu bitajriba, based on experience, yau da gobe aka samu kina da ƙawaye, rigima ta sha tasowa, sai su gudu su biyu, sai ɗaya ta tsaya. Dan Allah, ƙawayen da idan rigima ta taso suke gudu su bakki da ƙawar da ke tsayawa, dan Allah wacce ƙawa za ki ba muhimmanci? Ba za ki haɗa ba. To shine Annabi ya nuna cewa kowa a cikin nan yana da abokai guda uku, rigima kuma za ta taso, biyu za su gudu, ɗaya ne zai tsaya. Ya ce idan mutum ya mutu, abubuwa guda uku za su raka shi. Na farko akwai maluhu, dukiyarsa. Daga nan in akwai motoci da duk abin da kuka sani na tarkace, lala ana zuwa ne a buɗe rami da dukiyar da ya mallaka da gidaje a zuba su tare a kabari, ko duk abin da ya mallaka in ma an ji kabari ba sa shiga kabari tare da shi, ba sa shiga. Abu na biyu, tun da kuke nan, duk wacce zan tasa na ce da Allah ta faɗa mu, ta taɓa ganin wata mata saboda bala'in san da mijinta yake mata, ran da ta mutu aka je makabarta, mijin ya ce bai yadda ba, sai dai a haɗa su abin da su tare? Kai ma ajiye miji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan da kika haifa in aka je aka binne ki, misali da safe aka ce ana buƙatar ya zauna a wajen kabarin ya wuni ya kwana kawai yana miki addu'a, shi kada ya matsa. Na rantse da Allah ba kowane ɗa zai iya da yau ma masa wannan rigimar. Duk wani wanda ke kusa da ke ba wanda zai shiga. Kuma na sha faɗa ma mutane na ce aji yanzu idan da ranki da lafiyarki, ki ɗauki measurement ɗinki ki tura makabarta inda ake haƙar kabari. Akwai nau'i biyu, akwai shiƙu, akwai lahadu. Ki ce a haƙa kabari daidai ke. Idan aka haƙa, ki je sai ki shiga. Eh? Na ga abin kaman zai ɗan muku wahala ko? Eh? An bakku zaune a gida. Akwai ran da muna karatun kulasa na ahkamul baki ya fitowa baran da kuma shigar da ke aka yi fa, yaya za a yi? To na ukun da ya rage shine manzon Allah ya nuna cewa sai imanin mutum da aikinsa mai kyau. To wannan aikin ne mai kyau, maimakon kowa ima kansa gata yayi da kansa lokacin da yake da dama, sai mutane su ƙi, sai mutum yana jiran sai ya bar duniya tukunna sannan wani zai mai. Wannan kenan. Da haka a gurguje, abu na 10 shine at-tahaqquq min maqamil ihsani fi ibadatillahi. Wannan maƙami na wato kyautata ma bayan Allah yana ciki. Allah ya ba da labarin ƙaruna, ɗaya daga cikin manyan waɗanda ya ba kuɗi. Dan shi Allah da ya hikaito sai da ya ce mun ba shi dukiyar da makullan kuɗinsa ma inna mafatihahu. Wannan guri ne na kuɗi a kulle nan guri. To makullan kuɗin kawai, ba wai kuɗin ba. Allah sai ya ce latanu bil usbati ulul quwa. Ƙatti ma abuta ƙarfi su suke ɗaukan mukullan inda yake ajiye dukiyarsa. Mutane aka ga bayan abin da ya dace, aka naɗo kwamiti, aka zo aka same shi, aka ce masa idh qala lahu qawmuhu la tafrah, aka ce ka daina alfahari, inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah bai san mutane masu alfahari. Wa tagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan dukiyar da Allah ya baka, kai amfani da ita ka nemi lahira da ita. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Idan Allah ya baka, bai hana ka ba kai amfani da shi a rayuwarka ta duniya, amma manufar shine gina lahirarka da duniya.
Suka ce masa wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, ka kyautata ma mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kakai banna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul muslimin, Allah bai son mutane mabannata. Da ya gama magana, da aka gama yana sauraron su, sai ya ce to ai wannan dukiyar da kuke ganin na tara, ilimi na ne yasa, experience ina ne na neman kuɗin yasa na iya tara dukiyar. Da haka za mu ga Allah ya umarni da kyautatawa, ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila. Allah ya ce mun ɗauki alƙawari da bani isra'ila, la ta'buduna illa Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan kyautata ma iyaye sai ya ce wa dhil qurba, sai ya hada da ƴan uwa na kusa, wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sannan wa qulu lin nasi husna. Allah ya ce a kyautata. Sannan ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sai ya ce wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Allah sai ya ce a kyautata. To wani lokaci idan Allah subhanahu wata'ala ya so jarraba ki, sai ya jarrabe ki da ƴan uwa irin na Annabi Yusuf. Kiga kina musu alheri amma kulla miki sharri suke. To ya haƙuri. Kullum ina cewa mutane da bayarwa da hanawa da kuke gani kowace yana da tashi jarrabawa. To gara Allah ya miki jarrabawa ya baki, wani ya zo ki bashi, da ya ƙwace abin da ke hannunki ya ba wani ya sa miki buƙata sai kin tafi wajen wani wani ma. Ki yadda da wannan jarrabawa. Sannan Allah ya ce mana inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa. Sai ya ce wa ita idil qurba, da ba ƴan uwa na kusa. Sannan wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sannan wani gurin Allah sai ya ce fa'ati zal qurba, ku ba ƴan uwa na kusa haqqahu, haƙƙinsu, wal miskin da miskini wa ibn sabil. Sai ya ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine mafi alheri ga wanda yake nufin su haɗu da Allah gobe alkiyama ya gan shi. Sai ya ce wa ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne za su samu babban rabo. Sai ya ce wa ma ataytum min riban, da abin da kuka bayar na riba, liyarbu wa fi amwalin nas, dan ya ƙaru cikin dukiyar mutane, fala yarbu inda Allah, ba zai ƙaru a gurin Allah ma. Amma wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ula'ika humul mud'ifun. Abin da kuka bayar na zakka kuna neman ku ga Allah gobe alkiyama da wannan abin, to wannan shine abin da Allah zai ninninka. Da haka za ku ga a Ƙur'ani Allah sai ya kira masu imani, sannan sai ya alaƙanta imanin da aikin ciyarwa. Zai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kira masu imani sai ce an fi ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, da abu mai kyau wanda kuka yi aiki kuka samu. Sannan wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fito muku da shi daga ƙasa. Allah sai ya ce wala tatayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum wala tatayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Allah ya ce idan za ku ba mutane abu, kar ku haɗa mai kyau da mara kyau, ku ɗauka ku ba su abin da ke inda ke za a ba, sanda za a baki sai kin iya rintsa ido da daurewa da cijewa sannan za ki iya karɓa saboda munin abin. Allah ya ce kakki haka wajen ciyarwa. Sai ya ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Sannan ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, sai ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Idan ku maza ne, Allah ya ce a faɗa muku matan da kuke aurewa a ciki akwai maƙiyanku, ku yi taka ɗanɗan. In mata ne kuma, Allah ya ce mazan da kuke aura a ciki ku yi taka ɗanɗan, akwai maƙiyanku. Yanzu akwai wata mata ta ce wallahi bata taɓa sanin haka ake fama da bala'i ba sai da mijinta ya rasu. Ta ce mijinta ya rasu kafin ta gama idda sama da mutum 10 wani abu cikin abokan mijin. Uwa yana rubuto mata text da mai kira cewa suna santa. Sana ƙoƙarin make musu bayanin cewa ba tana cikin idda, ba maganin idda ya dame su ba. Kawai kowa yana ƙoƙarin ya zama doshi ne na farko, kuma kowa ta gane cewa babban dalilin da kowa yake so ya kawo kanta, suna da fahimtar mijin ya mutu ya bar mata kuɗi. To mijin da zai zo ya aure ki saboda yana ganin mijinki na farko ya ban miki kuɗi shine dalilin da yasa zo aure ki. Kin san ku ya sa a ɗauki ranki don ya gaji dukiyar ya fi komai sauƙi a gurinsa.
Shi yasa Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhu, to ku yi taka dan. Da ya gama sai yake cewa fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, sai ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da aikin alheri a ainihin wato kankin kanku. Sannan Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi, sai ya ce wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sai ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azarta ku da shi. Me hikima? Wala in Allah ya ara miki dama naki taimaki mutane kika ki, mushkila ta farko tun daga ran da zaki mutu zaki fara dana sanin, kuma babu lokacin da zaki dawo ki gyara. Allah sai ya ce ku ciyar, kuma ku duba adalci na Allah, in ya baka sai ya ce ku bayar. Wallahi ni dai ban san wani aiki ba bayan imanin mutum da Allah da yake taimakonsa irin a rayuwa ki nemi wanda kika ɗara ki dinga taimakon shi. Za ku ga cewa in mutum yana da hali a rayuwa yana taimakon wasu, tsare masa wani abu na mutuncinsa da dukiyarsa a nan. Amma a nan su ba wani aiki da ɗan adam zai yi bayan imanin. Mu daga cikin mushkilan ma'anan da ta gangar jiki, a zo a yi sallah, a yi azumin nafila, duk bai mana wahala, a yi tahajjud da daddare. Amma kun ga ibada ta kuɗi shi yana mugun mana wahala. Su kuma ƙasashen Larabawa akasin haka, za ku ga mutum ya tara kuɗi, kuɗi na halal tsantsa wanda ko shubuha babu a ciki, amma wallahi in ka ga yana kashe kuɗin saboda addini ko saboda taimakon mutane, za ka rantse da Allah cewa kuɗin kamar ba neman su ya tara ba. Wanda mu shine abin da aka rasa ana. To shi yasa Allah sai ce to wa anfiqu, ku ciyar, ku bayar, sai ce mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka azarta ku da shi. Me dalili? Allah ya ce min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, saboda mun ce ku bayar ne saboda kada mutuwa ta zo ma ɗayan ku yi amfani da dama ya ƙi, fa ya ƙula sai ya dinga cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ya baka mun jinkiri zuwa wani lokaci ba, sadakan nan ba sai in yi ba sai in zama daga cikin mutanen kirki. Allah sai ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai ma kowace rai jinkiri ba idan lokacin ta yi. Wallahu khabirun bima ta'malu. Hadisi ya tabbata cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam at-Tabarani ko kuma da kuma Musnad na al-Imam Ahmad, hadisin Busr bin Jahashin al-Qurashi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bazaqa yawman fi kaffihi fa wada'a alaihi asbu'ahu. Annabi yayi tofi, da ya kako tofi sai ya tofa a hannunsa. Thumma qala, sai ya ce qala Allah, Allah ya ce Ibnu adam, ya kai dan adam, anna tu'jizuni wa qad khalaqtuka min misli hadhi. Ta yaya zaka gagare ni bayan daga kwatankwacin irin wannan na halicce ka? Daga ni mai magana da duk wanda ke saurare, duk yadda za ku ga mutum yana zara ido yana cewa ka san ko ni waye, to fa ya keto matakin fa da bai wuce majinar da ake kakuwa ba a tofa a jikin bango, shine mani fa. Daga wannan sanadarin fa Allah ya halicci dan adam fa. To da annabi ya tofa a hannunsa, mutane na kallo, sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kai ɗan adam, ta yaya za ka iya gagara ta bayan ni na halicce ka daga kwatankwacin irin wannan? Ya ce hatta idan sawaituka wa adaltuka, har sai da na riga na daidaita ka, mashaita baina burdaini walil ardi minka wa idu, sai gashi kana tafiya a doron ƙasa, ƙasa kuma tana iya ɗaukar ka. Fa jama'ata, sai gashi sai ka tara dukiya, wa mana'ata, kuma sai ka hana dukiyar, hatta idza balagat taraqi, har sai lokacin da rai za ta kai kyaran mai alama ta mutuwa. Ƙulta, lokacin za ka dinga cewa a tasaddaku, ina ma a baka dama ka yi sadaka, wa anna awanu sadaka, ina ai yanzu ba lokacin da za a baka dama ka yi sadaka ba ne. Shi yasa yanzu za ki ga idan kina da dama yanzu kina da kuɗi a hannunki, idan kika ɗauki kuɗinki lafiyar kilau kika kashe, babu abin da zai faru. Amma yanzu in kika tara kuɗi, ke kika sha wahala kika tara kuɗi, in kika kwanta yanzu baki da lafiya, Rashin lafiyar da ana ganin da alama fa gangarewa zaki, in kika ce a kwashi kuɗinki duka a je a yi abu kaza da shi, sai shari'a ta ce ba a yadda ma, sai dai ya zama to 1/3 dukiyar kaɗai za a ɗauka. In kina da miji yanzu, idan ya rubuta takarda ya ce ya sake ki, lafiyar salau, mace ta saku ko bata saku ba? Amma idan namiji yana kwance bai da lafiya, rashin lafiyar da ake ganin zai iya mutuwa, in ya ce ya saku mace ya rubuta, sai shari'a ta ce ba ta karɓi sakin ba, saboda ta yi mugunta yi mata, bai so ta yi gado. To shi yasa a irin wannan yanayin da mutum zai kai, an ara mai dama ne ya tashi abin da ya ƙi, sannan ya zo yana cewa ina ma a bashi mai a bashi dama. Shine manzon Allah yake cewa dan adam sai ce ata saddaku, sai a ce wa anna awanu sadaka, ina kuma lokacin sadaka yake yanzu? Sannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya kawo shi, babu man qaddama min malihi fa huwa lahu, babin da ke magana duk abin da kika gabatar na dukiyar kisan da kike da rai, to shine naki. Ya kawo hadisi na 6242, hadisin Harith bin Suwaidin, cewa Abdullahi ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ayyukum mali warasatihi ahabbu ilaihi min malihi. Annabi ya ce masa, cikin ku da Allah waye ya fi son dukiyar magadansa akan tasa? Sanda annabi ya wannan magana, ko sahabbai sai da suka yi mamaki. Qalu ya rasulullahi, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Da annabi ya ce cikin ku kun fi son dukiyar magadanku akan taku, sai suka ce: ah, haba ya rasulullah, ai mu mun fi son dukiyar mu akan magadanmu. Ban sani ba ko kun gane abin da annabi yake magana. Yanzu idan wata a cikin ku yanzu a ce ta zo masallacin nan da ₦100,000 a jakarta, sai aka ce ta kawo gudunmawa, sai ta ɗauki ₦5,000 sai ta bayar, saura nawa ya rage a jakar? Ba 95,000 ba? Allah ya kiyaye. Sai ta koma gida, tana komawa gida sai ta faɗi sai ta mutu. Yanzu 5,000 ɗin da ta bayar shine nata ko 95,000? Dubu nawa? 95 nawa na magada ne, ba nata ba ne. To shine annabi ya faɗa masu ya ce kun fi son dukiyar magadanku sama da taku. Sai sahabbai suka ce ba rasulullahi, mu mun fi son dukiyar magadanmu, mun fi son tamu sama da ita. Sai manzon Allah yake ce musu: fa inna malahu ma qaddama, dukiyarki ita ce wacce kika yi makanki aikin alkhairi sanda kika da dama, wa malu warithihi ma akhara, waccan da kika bari ba taki bace, ta wasu ce. Sannan abu na biyu kuma, idan ɗan da kika bari Allah ya samu aka samu jarabawa, baki mai tarbiyya ta kirki ba, to shikenan, in kika tafi duk abin da ya je ɗibo da kuɗin, billahi da ke ma sai an ɗiban miki. Kamar yadda in kika tafi kika bawa ɗanki kuɗi, kika gina shi akan tarbiyya mai kyau, duk abin da ya je ɗibo na alkhairi ke ma za a yi, za a ɗiban miki. Ɗazu da safen nan na tashi kawai na ga wani kes ya faru a Kaduna mu, a wata unguwa ana ce mata unguwar Ma'azu. Wai akwai wani yaro sunansa Annoba. Annoba sun samu saɓani da wani yaro. Baban yaron fa ya ɗauki wancan da suka samu saɓani da shi ya kai shi Jos ya zauna shekara 5 da yin samun saɓanin. Amma shi wannan annoban, saboda ya ce su ya kashe shi, bayan ya dawo da shekara 5 kuma ya zo ya kashe shi. Za ku samu cewa lokaci akwai gudunmuwar iyaye a ciki. Ɗazu nake ji cewa wai yaron ya gallabi mutane a unguwar. Ta yaya ya gallabi mutane a unguwar suka kasa ɗaukan mataki a kan shi, har sai da ta kai ya faɗa ya ce sai ya ga bayan wane ya zo ya kisa, ya zo ya kisa. Ɗazun nan nake gani shi kuma wani wai ya yi alƙawari sai ya cika alƙawarin da ya ce in aka ci Najeriya sai ya rataye kansa. To tun da an ci Najeriya, wai alƙawari gaskiya ne, dole fa ya cika alƙawarin da ya. Saboda haka sai ya rubuta wasiƙa sai ya aji, sai kawai ya zo ya abin nan. Haka ma aka bar labari shi akwai wanda fetur ya ɗauko, sanda yake zuba ma kansa fetur ɗin an ɗauka wasa yake, wala yana gama zuba fetur ɗin ya banka wa kansa wuta.
Wai saboda an ci Najeriya. To shi yasa kakki kar Allah ya baki dama baki gina lahirarki da kanki ba, bayan baki wai kina jiran wani zai gina miki ta, wallahi kin yaudara kanki. Al-Imam Shafi'i yana faɗa cewa ashaddu al-a'mali thalathatun, aikin da ya fi tsanani su ne guda uku. Sai ya ce aljudu min qillatin, ya zamanto kina iya yin kyauta lokacin da kike da abu kaɗan. Akwai abin da tarbiyya ne, duk wanda bai makansa tarbiyya ba, in yana da kaɗan ya bayar, wallahi ko ya samu mai yawa ba zai bayar ba. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa kuka ga duna zalika wa'anda ba mu ba. Jiya na faɗa a gurin karatu na ce kwanan nan hukumar EFCC ta kama wani fasto shi shi kaɗai a ƙarƙashin wata coci, ya ɗibi kuɗi miliyan 1,000 da miliyan 300. Na ce in kuka tara duk ƙungiyoyin Najeriya na addini, ba in ka tara su ba wanda yake da wannan kuɗin. Amma ga coci ƙwaya ɗaya an kama fasto ya ɗibi biliyan 1 da miliyan 300 a wannan gurin. Me yasa suke iya tara wannan kuɗin? Tarbiyya ne. Za ku samu ƙananan yara tun daga abin nan in za su tafi kowa sai a bashi. So sun taso an musu tarbiyya wajen su taimaka su bayar, abu ne da ya riga ya zama musuwa, ya zama musu jiki. Mu kuma a nan wani bai ma gane bambanci tsakanin buƙatar ka da ta addini da ta al'umma. Yanzu inda za a zo a ce masallacin nan a kawo kuɗi za a taimaki bayan Allah da Ramadanan nan, to in Dr. Ibrahim ne yake maganan a zo a taimaka, abin da wani zai ɗauka ganin yake fa ba fa Dr. Ibrahim ba ne yake neman kuɗin shi a taimake shi, a'a, ya ce a yi addini wani abu ko a taimaki wasu mutane. To wani sai ga cewa a'a, ai kaman in an yi Dr. Ibrahim ɗin aka yi ma alfarma. Haka wasu mutane suka ɗauka, ba su ma gane bambanci tsakanin buƙatar mai magana ba da ta al'umma da ta addini, ba ma a bambance wayannan ababen guda uku. To aljudu min qillatin, sannan walwar'u fi khalwatin, sannan wa kalimatu haqqin inda man yurja wa yukhafu. Ya zamanto kana iya faɗar gaskiya ga wanda ake ƙaunan zai iya bayarwa ko ana jin tsoron yana da wani abu da zai iya yi. To shi yasa kun gana dama ta farko kenan, in kika samu dama ki abin da ya dace, musamman ta taimakon wasu, baki ba, to na rantse miki da Allah tun daga ranar mutuwa da na sani su ya biyo baya. Daga nan kuma sai kuma da na sani na biyu, abin da zai biyo baya bayan mutuwa. Allah ya faɗa mana ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai da ya kira masu imani sai ya ce an fi min ma razaqnakum, sai ya ce ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Kun ga ku duba adalci na Allah, bai fa cewa a bayar duka, sai ce mimma, wani abu yake so a ɗauka a bayar. To mimma ɗin ne mutanenmu ba sa iya bayarwa. Wani abu mutum ya ɗauka cikin abin da Allah ya bashi ya bayar shine bai iyawa, shine bai iyawa. Mimma Allah sai ya ce min qabli an yati yawman la bay'un fihi wala khilal. Saboda akwai wani wuni da zai zo ba maganan siye ko siyarwa ake ba, kuma ba maganan soyayya ga duk wanda ba a Allah kuka haɗu ba. Idan ba ku gane wannan wani wuni ba ne da Allah yake faɗa muku, to sai ya faɗi cewa to ga wunin yadda yake. Allah sai ya ce yawma takunu as-sama'u kalmuhl, ranar da sama za ta zama kamar narkakkiyar azurfa. Daga ran da kika taso daga kabari kika kalli sama kika ga ta juye ta zama kamar narkakkiyar azurfa. Wa takunu al-jibalu kal'ihin, dutse babba kamar irin wannan dutsen na Abuja kiga an ɗauko shi a sama yana yawo yadda kika san auduga na yawo a sama. Ai ko kin san yanayi ya canza. To a ranar ne Allah sai ya ce wala yasalu hamimun hamima, to aboki ba zai tambayi aboki ba. Yubassarunahum, kuma za a nuna muku juna, za ki ga wannan wance ce, kin gane ta, ita ma ta gane ki, amma ba ta ita kike ba, ba ke ma kowa ta kansa yake. Yubassarunahum, za a nuna muku juna, za ku ga gane. Shi yasa lokacin da annabi yake maganan za a tashi tsirara, ba riga ba wando ba komai, yadda mutum ya zo duniya. Nana Aisha take cewa Rasulullahi, yanzu a ce a wannan taron a ce maza da mata kowa tsirara, to ya za a yi? Annabi ya ce mata ha, ai rigimar alkiyama ta fi ƙarfin Wai namiji ya tsaya laliban maganan tsireci ko mace ta tsaya maganan wa? Wallahi rigima ta fi ƙarfin wannan. Ko nan Makka in mutum ya je, za ka ga wani soma-soma alaman wani abu wanda yake da alaƙa da alƙiyama. Duk wanda suke kwana a filin Muzdalifa sun san wannan. A filin Allah ake kwana. Duk girmanka don matsayinka, sai dai ka nemi ko wani kwali ko wani ɗan abu kaɗan kara zuwa asuba kafin a taso rana 10 ga wata a zo a yi jifa. Sai Allah ya ce yubassarunahu yawaddul mujrimu, duk wani mai laifi sai ya yi gurin la yaftari min azabi yawm idin bi banihi. Nan idan an ce mutane su bayar sun ƙi, to abin da kika tara, sai Allah ya ce mujrimi sai ya yi gurin ina ma a ce da zai kanshi kansa da azaba. A nan dan Allah ko kalli alaƙar mace da ɗanta. A nan duniya sanda aka ce ki ba da wani abu kika ki bayarwa, amma wallahi saboda ganin bala'i alƙiyama mutum su ya gurin ina ma a ce inda za a karɓi musanya, mace ta ba da ‘ya'yanta a danna su wuta ita ta tsira, wallahi za ta yadda. Shine ya wadda mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi. Idan an ce ba zai yi wa Allah sai ce wa sahibatihi wa akhi. In namiji ne ya yadda cewa a tattara matarsa da ‘yan uwansa a danna su wuta ya tsallake. Haka ma matar kai in an ce ba za a yadda ba, wa fasilatihi allati tu'wi, duk dangin mutum da suke da alaka da shi, da mamarsa da babansa da ƴan uwansa da kowa da kowa, a ce to ya yadda yanzu ga sanan Allah danna su ta ni in tsallake, wallahi a ranar zai yadda ya ba da su dan su shiga wuta shi ya tsallake. Kayan an ce ba za a yadda ba, Allah sai ce wa man fil ardi jami'an summa yunjihi. A lokacin ba maganan mimma ake ba ya dan ba da wani abu, a'a, magana ce ta ya yadda cewa in duk za su shiga wuta ya tattara duk abin da yake da shi a duniya wanda ya mallaka ga baki ɗaya bayar a gaban Allah don ya kuɓuta. Wallahi a ranar mutum zai zaɓan makansa inda za a mai wannan alfarma ya yadda. Mutum yana cikin wannan ne Allah zai ce kalla inna halaba, a yanzu ba abin da ke jiran ka sai wutar laza kawai nan za a tallishawa wacce take tana da tsananin ƙular zafi kuma tana tale fatar ɗan adam. Sannan Allah ya ce ta da uman adbara wa tawalla, tana wato ƙona duk mutumin da ya juya baya wa jama'a fa'au'a, ya tara kuɗi kullum lissafi kawai yake, a banki kaza yana da biliyan kaza, a banki kaza akwai biliyan kaza. Wani ma za ka ga sabi yake da shi na kuɗi a gida, akwai dala, akwai euro, akwai wata tsiya, akwai dinari, akwai tarkace, akwai kullum kawai lissafinsa yaya za a yi kawai kuɗin ya ci gaba da ƙaruwa wa jama'a fa'au'a. Shi yasa Allah sai ya ce to innal insana khuliqa halu'a, shi dan adam an halicce shi halu'a, shine idza massahu alkhairu manu'a, in ya samu alheri ya ɓoye bai san kowa ya sani, wa idza massahu sharru jazu'a, amma in ya shiga matsala kuma kowa sai ya sani. Haka mafi yawancin da haka an shiga matsala a yanzu da gaske ne, amma akwai waɗanda da yawa na rantse da Allah kukansu na rashin godiyar Allah ne, kukan da suke. Yanzu lokacin da aka shiga korona a nan, mu a ƙasashen Larabawa nan da aka shiga matsala sai zamanto dama ce da wasu suka amfani da ita don takurawa mutane. Amma a ƙasashen Larabawa sanda aka shiga korona dama ce da bari su fito da kuɗinsu su taimaki mutane don kada mutane su shiga matsala. Haka fa ake yi fa. Sai ku ga a cikin wannan yanayin fa mutum ɗaya sai a zo a kawo mai abincin da ba zai iya cinye shi ba a shekara 2, saboda an shiga wani yanayi, saboda masu kuɗi suna amfani da kuɗinsu a inda ya dace su yi amfani da ainihin wato kuɗin. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu alkhair sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ya ce illal musalli, sai masu sallah. Kun ga sallah abu na farko ku, alladhina hum fi salat ala salatihim da'imun, sai ya ce walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wanda yake a cikin dukiyarsu akwai haƙƙin da yake sananne ne, sai ya ce lisa'il wal mahrum. Akwai wanda in ta shiga matsala in ta zo ta ce ki bata, to in kina da shi bata. Akwai wanda kuma in tana da matsala tana da kame wadda ba za ta iya faɗa miki ba, ke kamata ki fahimci tana cikin matsalar da ba sai ta yi magana ba, ki taimake ta. To da yanayin mutane haka Allah subhanahu wa ta'ala ya su. Mu da muke aikin addini yanzu, Akwai yanayin mutanen da ba kuɗi muke da shi ba, amma muna ganin su sun to mun san kawai Allah ya turo su ne don ya jarrabe mu da su kawai. To ki gane wannan, akwai nau'in mutanen da za su zo miki. Kuma zan faɗakar da ku wani abu. Kun ga ɗan adam da kuke gani, idan baki san mutum ba, ko baki san mace, baki taɓa ganin ta ba, baki taɓa alaƙa da duk inda kika ga ɗan adam asali, ki mutunta shi, ki karrama shi, sai wanda ya buɗe ma kansa ƙofar wulaƙanci. Amma na rantse muku da Allah, kar ku ɗauka cewa duk wanda kuka gan shi a sura ta mutum mutum ne. Wataƙila za ku yi mamaki ko? Yanzu ba dan wataƙila kada a saka firgici a zukatan wasu ba. In aka ce muku, in aka zo ana karatu irin wannan, kar ku ɗauka sanda duk kuka ga mutane sun taru haka a masallaci dukansu ne mutane. Wataƙila abin zai ba ku mamaki ko? Eh? A garin nan in kuna tafiya a kan titi, na rantse muku da Allah, kar ku ɗauka duk motar da kuka gani da mutane a ciki ne mutane. Wallahi akwai motar da za ku gani da mutane a ciki, amma wallahi ba mutane ba ne. Ta ko wanda yana iya zuwa ko tana iya zuwa ta zo don jarraba ke kawai, amma asalin ba buƙata ba ce da ita, ba ma mutum ba ce. Ku fahimci wannan. Wannan yana faɗa muku ne ba wai labari ba ne ƙirƙirarre, a'a, abu ne da mu mun yi mu'amala da abin, na gan shi a duniya a aikace, shi yasa nake faɗa muku. An fahimta yi? To da haka kun ga Allah sai ya ce wa fi amwalikum, a cikin dukiyarku akwai haƙƙun, sai ce lisa'il wal mahrum. Kun ga Allah sai ya ce haƙƙi. To ba mamaki ki ce a to a ya za a ce haƙƙi, ita ta nemo min kuɗin da za a ce haƙƙi? A'a, Allah ne ya ce a cikin dukiyarku akwai haƙƙi lissa'il, ga wanda zai shiga cikin matsala zai tambaye ku ya ce ku taimake shi, wal maharum, da wanda ya kame ya kasa tambaya, duka akwai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shine. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki rashin ciyar da dukiya sai ya alakanta shi, yana da alaka da mutum ya jefa kansa cikin halaka ne. Sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Abu Ayyub al-Ansari ya faɗi dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya. Yace farko a Madina sanda annabi ya zo, mun tashi mun ba annabi duk gudunmawar da ya kamata a bashi don ya isar da addini. Yace amma lokacin da muka ga addini ya zauna, gudunmawar da ya kamata mu ba annabi da mutane suka koma suka ci gaba da harkokinsu, sai Allah ya saukar da aya cewa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiya dan addinin Allah ya daga, wala tulqu bi aidikum, Allah ya ce kar ku jefa hannunku zuwa ga halaka. Duk mutumin da yake da damar ya taimaki mutane ya riƙe yaƙi, wala ya jefa kansa zuwa ga matsala. Na sha faɗa nake cewa mutane guda uku, da mai karatu, da mai mulki, da mai arziki, waɗannan biyayya duk nau'in mutane biyayya suke ga wannan ɓangarorin guda uku. To duk wanda Allah ya ara ma damar ɗaya daga cikin waɗannan, yanzu a tsarin Allah ai bai yi cewa sai kowa ya zama malami ba, kamar yadda bai tsara sai kowa ya zama mai kuɗi ba, kamar yadda bai tsara sai kowa ya zama mai mulki ba. Masu mulki idan Allah ya jarrabe su da mulki, abin da ake buƙata shine adalcin su ya kwararo zuwa ga kowa, kowa ya samu sauƙi. Kamar yadda masu arziki su Allah a tsarinsa zai sako, amma zai amfani da wasu mutane su ne indararen da zai zubo arzikin kowa sai ya je ya ɗiba ta can. To in ya sako kai ka riƙe akwai matsala. Wannan yasa dole tun daga ranar mutuwa a shiga da na sani cewa ina ma a ce da lokaci da an yi wannan kenan. Da haka ya zamanto a wannan shine ainihin wato abin farko da Allah subhanahu wata'ala yake magana. Da haka za mu ga Allah ya haɗa infaki, ciyarwa, da abin da ya shafi cewa kasuwanci ne da ba zai ruguje ma. Ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa qamus salata, wanda suke karanta littafin Allah suka tsaye da sallah, sai ya ce wa anfiqu mimma razaqnahum, muka suka ciyar da abin da muka azarta su da su sirran wa alaniya, sai ya ce yarjuna tijaratan lan tabu, sun kafa kasuwancin da babu yadda za a yi ya ainihin wato rushe. Yan uwa, a gurguje na ja awa kusan ɗaya da kusan rabi. Abin da zan tike muku da shi saboda lokaci, taimakawa mutane Daga cikin amfaninsa, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ara maka dama ta taimakonsu, shine yana sa Allah ya ɗaukake maka bala'i da cututtuka na rashin lafiya. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce: "As-sadaqatu tasuddu 70 baban min ash-sharri." Taimakon mutane ta hanyar ciyar da su yana rufewa mutum ƙofofi 70 na matsala. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ko kun san cewa taimakawa mutane a lokacin da Allah ya ara maka dama na ka taimake su yana sa idan kai ma Allah wani abu wanda ya kamata ya fushi da kai, idan ka ga wani wanda yake buƙatar taimako a san da ya kamata ka kai masa agaji, yana sa kai kuma fushin da Allah ya niyya yi da kai ya fasa fushi saboda taimakon wani? Da haka hadisi ya tabbata cikin Al-Mu'jamul Kabir yake cewa: "Sani'il ma'rufa ma'arufi taqi masari as-su'i was sadaqati sirri tutfi'u ghadabar rabbi." Haka nan wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku shine dalili akan gaskiyar imanin mutum. Allah ya baka dama ya ce i, to kayi, kuma kayi da awar imanin, sai aka ce to kai. To wannan ke nuna gaskiyar imanin mutum. Da aka bayarwa da taimakawa mutane dukkan su jarrabawa ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Da aka dama Allah da ya ce sai na jarrabe ku cikin dukiyarku, to daga cikin jarrabawar ya baka kuɗin, wani yana zaune bai koma, sai a ce ka bashi, sai a gani za ka bashi ko ba za ka bashi. Ina ruwan Allah? Ai Allah ne kaɗai zai kashe maka uwa da uba da safe, kuma da azahar ka ji an kira sallah. In kana neman zaman lafiya, dole ka ɗauki buta ka je kai alwala ka yi sallah. In ka ce ba za ka yi ba, ai saboda ya kashe ma uwa da uba da safe, dan me yama haka? To ka ballo wata rigima ko. Yawa, Allah ne kaɗai ke yin wannan. Sana abu na huɗu, taimakawa mutane sababi ne wajen shimfiɗa arziki da kuma saukar da ruwan sama. Sana abu na biyar, wato tsarki ne ga rai da kuma kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sana abu na shida, taimakon mutane hanya ce da take sadar da mutum zuwa ga ya samu san Allah, sannan kuma ya samu yarda Allah. Kun san samun ka ce ka samu cewa Allah ya yarda da kai, to yadda da kai ɗin Allah ya tabbatar da cewa ya mafi aljanna, wa ridwanan minallahi akbaru. Sannan abu na bakwai, taimaka ma bayan Allah yana haifarwa da mutum wato arzikin duniya da kuma na lahira. Sannan abu na takwas, taimakon mutane musamman ta hanyar ciyar da su dalilun ala kamalil imani, dalili ne akan cewa mutum yana da cikakken imani da kuma musuluncinsa yana da kyau. Sannan yana daga cikin amfaninsa shine mutum zai samu kariya ta fuskar dukiyarsa da gangar jikinsa. Sana abu na 10 shine dalili ne akan cewa mutum yana yin wato gudun abin da ya kamata ya guda. Kun san su kuɗi ko ba za ka ba kuwa ba, a ƙa'idar yadda Allah ya yi su, idan kana so ka more, ba fa ka morewa suna riƙe a hannunka fa, sai sun tafi sannan kake amfana da su. Amma duk sanda akwai kuɗi a hannunka ka riƙe su ba su tafi ba, to wallahi ba za ka amfana ba. Yanzu mu ƙaddara a ce ana ta yayin a ce an yi iPhone 15 yanzu ta fito. Da Allah wanda yake so ya mallaki iPhone ɗin nan ko yana da kuɗi, idan ya riƙe kuɗinsa iPhone ɗin za ta samu? Ba sai kuɗin sun tabo sannan iPhone za ta shigo. To haka fa tsarin rayuwa yake fa. Sanda duk kana da kuɗi ka ce kai tari za ka yi ta yi, ba za su tafi ma wani abu ya shigo. To ko kai da ka tara abin wallahi ba za ka yi amfanin shi ba. Ballantana kuma abin da baka saki zuwa ga wasu ba, ta yaya abin za su amfana da shi? Sannan a cikin yin wannan akwai da'a ga Allah da kuma manzon Allah. Allah ya ce a yi abu kayi, annabi ya ce a yi abu ka ainihin wato yi. Sannan za ku ga cewa wannan yana haifar da soyayya ga mutane. Za ku ga duk lokacin da aka ce ga wani cikin al'umma yana taimakon mutane da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, za ku ga cewa al'umma ran da wani abu ya afko masa jin suke kaman bala'in su ya afkawa.
Amma mutum ya zamanto ba ruwan shi da kowa, to haka su ma ba ruwan kowa da shi. Da haka ko bala'i ne suka ji ya afko mai da daddare, in lokacin sanyi ne, kowa sai ƙara jan zaninsa, sai ƙara duƙunƙunewa, sai ce ina ruwansa, ai bata shafai ba. Sana abu na 13 shine akwai kyautata zato ga Allah da kuma amincewa da shi. Don haka za mu ga cewa a ta hanyar kyautata ma Allah zato, Allah ya ce ka yi abu ka yi. Sana abu na 14, akwai bayar da godiya ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar abin da Allah ya ara maka na dama, ya ce ka yi abin da ya kamata ka yi, kayi. Saboda asalin dama wanda yake mallakar ababe shine Allah. Don ku gane cewa asali idan kina kan abu ba naki ba ne, na Allah ne. Dukiyar duk da take hannun kuwa, Allah sai ya kira ta ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya baku. A waccan surar Allah cewa ya aminu billahi wa rasulihi, sai ya haɗa alaƙar imani da Allah da manzan Allah, sai ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da khalifanci na saku akan shi. Yanzu yau idan Dr. Ibrahim Benan ya koma zuwa ga Allah, in yana da 'ya'ya, duk wanda bai yi karatu ba, ƙarya yake, ba zai iya hawa kujerarsa ba. Ba haka ba ne? Amma idan kujera ce ta mulki ko ta kuɗi, da kin bar duniya, yarki tana iya hawa position ɗin da kika hau, saboda kuɗin kin riga kin tara. Ba magana ba ce sai ta yi wahala ta tara sannan za ta hau kan kuɗin. Sai Allah ya kira, sai ce khalifanci ne. Shi kuma khalifa dama shine wanda ke tafiya ya bar kujera, sai wani ya zo ya hau position ɗinsa. Sai Allah ya ce khalifanci na sa ku akan shi. Sai ya ce falladina amanu minkum, wanda suka imani a cikin ku, wa anfaqu, sannan suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da lada mai girma. Sai ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, wai me yasa ba za ku yi imani da Allah ba ma, bayan war rasul ya da'ukum litu'minu bi rabbikum, bayan ga annabi yana kiran ku yana cewa ku zo ku yi imani da Ubangijinku? Allah ya ce wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Sai ya ce huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Ya ƙara cewa malakum, me ya same ku, Allah tunfiqu fi sabilillahi, ba za ku ciyar saboda Allah ba, bayan walillahi mirasus samawati wal ardi, gadon sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa zaki mutu yanzu ki bar gida, ƴaƴanki su gada, ƴaƴan wa'incin, ƴaƴan ƴaƴa. Za a kai matakin da gaba ɗaya wannan duniyar da kuke gani Allah zai ce a rusa ta, kowa ya tashi kawai. Daga ƙarshe ba wanda zai yi gadon. Shi yasa akwai alwarisu, mai gadon da la maurusa lahu, ba wanda zai gaje shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Za a kai matakin da duniyar zai ruguza ta, ce kowa ya tashi, ya kashe kowa. Ga duniyar, ga gine-ginen da aka yi mata, amma ba wanda zai gaji wani a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki zai haka. Sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba zai zama daidai a gurin Allah waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin a yi fatahu Makka, da waɗanda suka yi yaƙi, da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan fatahu Makka suka yi yaƙi. Sai ya ce ula'ika a'azamu darajatan, na farkon sun fi girman daraja, min alladhina anfaqu, akan wanda suka ciyar da dukiyarsu min ba'd wa qatalu. Sai ya ce amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowa Allah ya masa alƙawarin aljanna. Amma aljanna ita ai kowa ya san cewa gwargwadon a duniya ba shiga aljanna mutum daga hawa siraɗi, gwargwadon yadda mutum ya zama ɗan gaba gaba a nan, to gwargwadon yadda zai zama ɗan gaba gaba a can. Gwargwadon yadda kika zama yar baya baya a nan, in an ci ga aikin alkhairi, to gwargwadon yadda zaki taho a baya baya daga can. Wannan kenan. To shi yasa da Allah ya gama sai ya shela, sai ya ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, da Allah waye zai ba Allah rance, kyakkyawan rance a cikin ku, fa yudha'ifahu, shi kuma Allah ya alƙawarin zai ninninka masa, walahum ajrun karim, sannan yana da lada wacce take babba. To wannan yana ciki. Sannan abu na 15, Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin sai ya ninninka ga duk mutumin da yake taimakon mutane tun a duniya kafin lahira. Allah ne ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, Duk abin da kuka ɗauka kuka bayar na wani abu don taimakon mutane da ciyar da addini gaba, Allah sai ce fa huwa yukhlifuhu, Allah sai ya ninninka muku shi. Kuma wannan ba ƙarya ba ne. Bayar ki gani, Allah ba zai daina ba ki ba. Ciyar ki gani, Allah ba zai hana ki abin da zaki ba. Sannan abu na ƙarshe, wallahi mawadata a duniya su ne matsiyata a lahira, sai waɗanda suka taimaki mutane da damarsu. Haka manzan Allah ya faɗa: Agniya'ud duniya hum fuqara'ul akhirah illa almutasaddiqina minhum. Mawadata a duniya wallahi su ne matsiyata a lahira, sai waɗanda suka yi amfani da damarsu suka taimaki mutane a nan duniya. Hadisi ya tabbata daga Abi Zarr wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a babu ada ad-daini, hadisi na 2388. Al-Imam Abu Zarr Gifari ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na kasance ina tare da manzon Allah. Falamma absara ya ani Uhud, lokacin da annabi ya ga dutsen Uhud. Dutsen Uhud dutse ne da yake a tsaye haka ga waɗanda suka sani, haka kuma tsawonsa haka an ci ya kai wajen kilomita 13. To sai manzon Allah ya ce ma uhibbu annahu tahawwala li zahaban. Manzon Allah ya ce wallahi wannan dutsen na Uhud da zai juya ya zama dutsen, ya zama zinari, yamkusu indi minhu dinaru fawqa salasin. Yace zan so da a ce dutsen nan zai juya ya zama zinari. Manzon Allah ya ce ba zan bar shi ya zauna ya wuce kwana 3 a gurina ba, ban rabewa mutane shi ba, illa dinaran ursiduhu lidaini, sai dinarin da zan aje saboda in biya mutane bashi kawai. Sun maƙala, sannan sai manzan Allah yake cewa innal mukthirina, wa'inda suka yawaita tara dukiya a duniya, humul aqalluna, sune wa'inda suke wato masu ƙaranci, ko kace su ne suke marasa shi a lahira. Sai ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, wa ashara bi shihabi, wa ashara abu shihabin bayna yadayhi wa an yamini wa an shimali. Annabi sai ya ishara da hannunsa ya ce illa man qala bil mali, sai wanda ya amfani da dukiyar ya ɗauka ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya aikin alheri, ya aikin alheri. Annabi ya ce sai dai wannan. Amma wallahi in ba haka ba, haka annabi ya nuna duk mutumin da ya tara wa kansa a duniya, tarawa na ba don yi aikin alheri ba kaɗai, don yi ta lissafi, wallahi muddin ka fi kowa wadata a duniya, to ka tabbatar in dai ba aikin alheri kai da to sai ka fi kowa tsiya kuma a lahira. Allah ka raba mu da tsiyar lahira, Allah ya sa mu cika da imani. Dakta, na ga cewa mun ja lokaci, gashi ƙarfe 12 yayi, ban sani ba ko sun rubuto tambayoyin da za mu amsa. To zo karanta mu ji wacce za mu iya amsawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To Allah saka malam da alkhairi. Malam ya yi karatu, ya karatu. To abin da ya rage da mu mai aiki da shi, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma Allah ya tseratar da mu daga azabar da Allah ya tanadar da waɗanda suka tara, suka taskace, suka yin ciyarwa kai. Malam, akwai tambayoyi har guda biyu wanda aka yi. Wannan tana magana ne akan cewa tana da wani wurin da ake mata aiki na hannu. Duk ayyukan da ake yi na sana'o'i, ko ni kankanta abu take saye, kuma ta haɗa shi da kwastomomi. To amma daga baya sai ya riƙa yana su kwastomomi suna kiran shi, suna mata aiki, yana masu aiki ba tare da saninta ba, da kuma sauƙi da kuma sassauƙan a farashi. To sai take ce malam, to Allah malam, menene hukuncin haka? Na Abin da take ne, tana da wani sana'a ne.
Kaman ban gane tambaya. Tana da gurin sana'a.
Ana ke mata ɗinkin hannu, kuma ita ke sayan kayan aikin da duk abin da ake yi.
Kuma gurin nata ne.
Gurin nata ne, kuma sun yi alƙawari da shi ga abin da ta ba shi duk lokacin da kuma ba taɓa felin ba. Kuma amma daga baya sai riƙa haɗa kai da su kwastomomin, yana masu aiki ba kan ƙa'ida ba, ba tare da saninta ba.
To wannan menene hukuncin haka?
Hukuncin wannan abin da ya shi ya yi cin amana ne. Kuma ya kamata mutanenmu ku dinga jin tsoron Allah. Na daga cikin abin da ya kashe ƙasan nan shine ba mu da amana a kowane irin mataki. Daga grass level in an tafi mataki na tsakiya ko na sama kafin a je na sama. Irin wannan idan yana da wani abu ne sai ya bar mata nata, sai ya je ya buɗe nashi. Shikenan kawai. Amma ta ɗauko shi bisa ga sharaɗi da yarjejeniya, tana biyan shi albashi, ba daina biyan shi ta ba. Mutanen da suke kawo aiki a gurin a matsayinsu na kwastomomi, ya zo ya zagayo ta bayan gida yana musu aiki ba tare da sanin ta ba, kuma ta ci gaba da biyan sa albashi. Wannan akwai nau'i na cin amana a ciki. Shi yasa za ku ga cewa idan aka zo aka kafa harka ta kasuwanci irin wannan, haka annabi ya ce ko siye da siyarwa ne, sai annabi ya nuna cewa masu siye da siyarwan suna da zaɓi matuƙar ba a rabu ba. To duk harkar da za a yi, idan aka sa gaskiya aka yi amana, sai Allah ya taimaki ɓangarorin duka guda biyu, ya sa albarka ciki kuma su amfani abin. Amma da ɗaya ya sa ha'inci, sai Allah ya zare abin hannun shi cikin gudunmuwar da zai sa. Kuma shi abin da bai sani ba, ma dama tana zaune da shi dan Allah ko ana zaune da ita dan Allah ta sa ha'inci, to daga wannan ginin ta riga ta kashe rayuwarta ko ya kashe rayuwarsa. Duk inda zai je ya kafa wani abu, Allah ba zai samu abin albarka ba. Da haka mu guji irin wannan ha'incin, ba shi da kyau gaskiya tsakani da Allah.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya ce wata baiwa Allah ta yi cewa sun samu matsala da mijinta, kuma abin ya daɗe kusan shekara 10, kuma mijin ya kawo wata ƙa'ida ba wani wanda zai iya shiga tsakani ya sulhu, bai sauraron kowa ɓangaren ta da ɓangaren ainihin ɓangaren shi, kuma abin ya kai kusan shekara 10. Iyaye sun yi ƙoƙarin a sulhu zo a sulhunta, amma ya ƙi ko bai sake ta ba. Ta ce to Allah ta malam, ne hukuncin haka?
To wallahi ku matan ku kanku kuna da matsala ne. Mace ce za ki ga iyayenta su haife ta, su yi mata tarbiyya, ta kai shekara 18, rana ɗaya za ta ga wani ta ce tana son shi, su ce a'a, ta ce ta rantse da Allah a kan shi kuma tana iya saɓawa da kowa duk duniya. Ta in ba abanta ta aure shi ba, wallahi sai ta shiga kwalban lemu. Kun gane? Saboda haka sai ta ɗibo rigima. So mu kanmu da muke karantar da addini, za ku ga cewa akwai yanzu yara da muke ɗaukan nauyinsu a ƙarƙashin organization ɗin mu, muke biya masa karatun boko da islamiyya da wasu ɗawainiyoyi nasu ma. Amma wallahi iyayensu in za su aurar da su, abin da kawai suke zuwa su ce mana lokacin auren su yayi, suna buƙatar mu taimaka musu su yi musu kayan ɗaki. Ba wai neman shawaran mu suke ba, ga mazajen sun zo, ya kamata a ya halatta, ya ma kamata a mizani na shari'a wa'annan su ba su ‘ya'yan, duk ba za su yi mana wannan alfarma ba. In kuka ga sun saka mu cikin matsala, to sai in an aurar da ‘ya'yan rigima ta yi mai ta biyo baya, sannan suke zuwa sai su zo su saka mu. Galibin rigingiman da suke bata mana lokaci na mata, wallahi 90 cikin 100, kai hadda biyar ma, wallahi ba ma sanin yadda aka yi auren, kuma ba a neman shawaran muwa za a aura. Sai idan an yi auren ne an samu matsala, sannan sai a zo a saka ka cikin rigimar ya aka yi auren. Su farko tukunna ta kalli wace hanya suka haɗu da shi, ta ina aka yi auren da ya zamanto an waye gari bai ganin mutuncin kowa, bai saurara ma kowa. Amma ita mace, dalilin da ya sa shari'ar musulunci ba ta yadda ba ta aurar da kanta, wani ya aurar da ita, saboda in rigima ya taso wanda ya aurar da ita ya tsaya mata. Shi yasa a nan nake cewa matsala biyu ce. Akwai iyayen da za ku ga sun rufe ido in abu ya taso, yarsu ko tana ba ta da gaskiya, za su ce mai gaskiya ce, su sun san tarbiyyar da suka mai yarsu. Ba a yin haka. In kana uba, kis ya zo gaban yarka, bincikawa kake. In ya tabbata in te ba daidai ba, to ka taimaka mata katte ba daidai ba don ta zauna gidan mijinta. In kuma ita ce ta yi aka yi wa ba daidai ma, to bi hanyar da za ka bi ka gyara abin a matsayin mijinta na shugaba. Amma wata za ta je ta shiryo ƙarya fa, ta zo gidan Mijin gidan iyayen tana kuka. To dama in an yi rashin sa'a, mamar ita ke control ɗin gidan, sai ta ɗora baban akan tsini. Da ta zo yarinyar na kuka, ta mai bayani ga abin da mijin ya yi. Yana zuwa in ta bayani, sai ce dama shi wani haka ya miki, ashe ɗan iska ne bai da mutunci, to zauna nan. Mijin ko biyo waye sanda yake ƙoƙarin ya mai bayani ga yadda abin ya faru, zai sai a ina ai shi kawai tun da ya gane ɗan iska ne bai da mutunci. To daga nan sai komai ya lalace. To iyaye bai kamata ya zamanto suna yin haka ba. Don haka a shawarar da nake bayarwa na farko, idan mace ta samu kanta a cikin irin wannan yanayin, shine abu na farko addu'a wurin neman zaɓin Allah akan wannan ainihin. Amma mijin da za a ce muku an kai matakin da bai saurara kowa, kun ga ai alama ne na rashin mutunci. Akwai yarinyar da ta zo gida ta same ni, ta yi ta kuka, don Allah in taimaka in sa baki in je in samu babanta. Kuma wallahi babanta alƙali ne. Na ce mata, me ya faru, me ya haɗa ku da babanki? Kafin a yi auren da ta je ta jajibo shi, ta ce tana so, baban ya ce mata akwai matsala. To lokacin mamar shi tana da rai da yayyen shi. Haka aka zo aka haɗu da mamashi da yayyen shi, aka danne shi, aka ce tun da yarinyar nan ta ce ta je ta ganin shi take so, ta yi haƙuri. Ya ce eh to tun da mamashi ta sa baki da yayyen shi, ya yadda zai yi, amma shi condition ɗinsa ɗaya ne kawai. In ta tafi, Allah ya kiyaye, ba fata yake ba, in an samu matsala kar ta dawo mai. Ta ce ta yadda. Lala an ba mace ba, waye ne wannan? Eh, so ku ji tsoron Allah, ku dinga kiyayewa. Yanzu ko kwanan nan na yi wani case irin wannan, akwai wacce ta faɗa mu bayan an yawon ta samu matsala, ta ce da kanta ta fahimci daga cikin dalilan da yasa Allah ya jarrabe ta akwai alhakin babanta. Kuma bai hana gobe kuma ka ga wata ta hango wani tana so, ta ce kuma ta yadda saboda wannan ɗin, ta yadda ta saba da kowa nata. Kuma in da ma a ce wasu kila wanda kuke sabawa da iyayenku saboda su wasu mutanen kirki ne masu addini, kaga dama da sauƙi. Wani sai kaga kai wani ɗan iskan gari ne, kuma akan shi ne ta ce wallahi in ba aure shi ba sai ta faɗa kwalban lemu. To ni shawarar da zan bayar, ita wannan da ta zo ta same ni ta yi ta kuka in samu babanta don mijin ya dawo daga baya, wallahi wato maganinta yake da kyau, don sai da ta kai zai je ya ɗauko mace zo ya kwanta da ita akan gadonta, kuma wallahi ta yi magana ya dake ta, saboda ya fahimci ba inda za ta je ta kai ƙara yanzu. Mahaifinta shine kwabata, shi kuma kafin a yi auren ta yadda cewa ko rigima ta faru babu ruwan shi. Shi kuma tun da ya riga ya fahimci an yi haka, shikenan sai ya tare. Da haka ni shawarar da zan bata, abu na farko shine addu'a. Kuma ta ce shekara 10, so addu'a tana da tasiri wajen yanzu Allah zai ɗora ta akan abin da ya dace. Abu na biyu, abin da bata rubuta ma, shin tana buƙatar auren ya rabu ne ko ya take? In bai iya sauraron kowa, yana iya sauraron alƙali. Tana iya zuwa ta je ta samu wani alƙali wanda yake mai shari'a ne, ba da niyyar kai ƙara ba, da niyyar yanzu ya amfani da matsayinsa na mai shari'a ya kira don ya ba mijin shawara, ya yi masa nasiha. Alƙali yana da damar yin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan dama. Amma akwai ban takaici ga matar da za a ce tana da iyaye, tana auren mijin da bai iya ganin mutuncin kowa, bai iya saurara kowa. Abin akwai ban haushi tsakani da Allah. Saboda haka in addu'a shine matakin farko, wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, shin yanzu tana buƙatar auren ya mutu ne ko me take buƙata yanzu? In tana buƙatar auren ya mutu ne, akwai shawarar da za a iya bata, amma mu ba mu cika son yin fatawa ba ko ba da goyon baya ga abin da aure zai mutu in ba duk wata hanya da za a bi a gyara abu ba, abu ya ƙi gyaruwa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wala malam, wannan mata tambaya ta ce, don Allah menene bambancin sadaka da kyauta? Yanzu mafi yawan mutane da suke zuwa neman taimako daga 'yan uwa ba su kyauta ce ko sadaka? Wannan shi ne tambayar ta, a ba su kyauta ko a ba su sadaka?
Kyauta da sadaka suna da bambanci. Shi yasa yau wanda ya fi ki Kina iya mai kyauta, amma ba za ki iya ma wanda ya fi ki ce kin je kin bashi sadaka ba. Wannan dalilin yasa ko ga manzon Allah yana karɓan kyauta amma bai karɓan sadaka. Yanzu a misali, kuna iya ganin a ce wani babban mai arziki ko mai kuɗi, kana iya sayan abin da kai ma ka san kafi ƙarfinsa, in ka zo ka ce masa gashi kyauta, gift ne na kawo maka, yana iya karɓa ya alfahari da abin, har ma ya ajiye shi a matsayin abin tarihin da wane ya kawo masa wa kyauta. Amma ka je ka ce gashi na kawo maka sadaka, to ai zai zamanto akwai me, akwai wani nau'i na abin nan. So ya danganci wa za a yi ba ne, shi zai bayi zuwa ga ya zama kyauta ne ko sadaka. A cikin 'yan uwa wanda ake da alaƙa da su a family, ya danganta da kuma nauyin buƙatar da mutum yake da shi. Yandala idan mutum yana da iyaye, sai yake taimaka musu gurin ɗaukar responsibility su, abin da yake musu, a ce wannan abin yanzu sadaka yake musu? A'a, ba zai yi ba. Sai dai shiga a babi ne na kyauta, don matsayin iyaye ya fi ƙarfin kana musu abu ka ce sadaka kake wa, sadaka kake ba su. Su ya danganci matsayin wanda za a yi wa da kuma alaƙar da yake da shi da kai. Wannan kenan, shi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah, kamar yadda malam aka ya kawo ƙarshen wannan tattaunawa, to in Allah da ranar Laraba, insha Allah, tsakanin magariba da isha'i malam zai gabatar da karatu, amma na maza ne insha Allah. Allah ta'ala ya saka mana alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara mana imani da kuma yin don Allah, Allah ya ƙara mashi lafiya da nisan kwana, Allah ta'ala ya taimaka. Kuma malamin mu ne, muna majalisi da shi a Kaduna duk ƙarshen wata. Shi ne ya kawo mana ziyara, ya ce zai zo duk wuraren da muke majalisi, duk wani ɗan uwa cikin ɗalibai zai ziyara shi ɗaya bayan ɗaya. To muna wurin ne muke harkar da'awa, shi sa muka kawo malam insha Allah ya gabatar da ainihin muƙalar da zai gabatar. Kuma alhamdulillah, yan uwa mata an musu tashi na kama ƙaramin lokaci aka ba da, amma da haka gashi alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi. Kuma Allah ta'ala kuma ma Allah ga ta'ala wannan sanda da ka sani, matan da ke nan wurin sai in ce maka ma sun fi maza ƙoƙari, domin ba dare ba rana ko da yaushe aka musu magana akan wani abu da ya shafi na taimakawa ko wani abu, insha Allah a shirye suke. Don yanzu tsarin ma da suke na gabatar da karatuttuka a nan in ana tafsiri, abin sai ya baka mamaki. Akwai lokutan da suke tsarawa, duk matar da ta zo wajen tafsiri in za ta fi sai ta tafi dan wani abu a hannunta. Gaskiya suna wannan ƙoƙari bakin gwargwado, Allah saka musu alkhairi. Kuma duk malamin da aka gayyato ya zo gabatar da karatu, suke ɗaukar ɗawainiyar duk wani abu da zai ci ya sha har ya koma insha Allah. Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku arziki mai yalwa, kuma Allah ta'ala ya taimake ku ya tsare ku daga dukkan musiba da sharri, kuma Allah sa ma 'ya'yanku albarka da mazajenku.
To, kowa da buƙatarsa ta alkhairi a nan Allah ya biya masa. Mi addu'a, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mi addu'a. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi a nan Allah ka biya masa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi a nan Allah ka biya masa. Abinda muke jin tsoro na sharri muna roƙon Allah ta'ala ka nisanta mu da shi, na alkhairi kuma Allah ka sada mu da shi. Wanda suke amfani da dukiyarsu da lokacinsu da komai nasu don taimakon bayan Allah a wannan guri, Allah ka ƙara ma dukiyarsu albarka. Allah ka buɗe musu hanyoyin arziki fiye da yadda suke neman arzikin. Allah ka shirya musu iyalansu fiye da yadda suke ƙoƙari wurin yi musu tarbiyya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda suke samun matsaloli a gidan aurensu Allah ya kawo musu da matsalolin. Waɗanda ba sa samun matsaloli muna roƙon Allah ta'ala kada Allah ya kawo musu matsala. Waɗanda 'ya'yansu suka karkace wa tafarki Allah ka dawo da su kan tafarki. Waɗanda 'ya'yansu ba su karkace ba muna roƙon Allah ta'ala ya hana su karkacewa. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya.
Fitintinu da rigingimu da ke cikinta, muna roƙon Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshensa don tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah zai jarrabe mu da shi wanda zai sa mu rasa imanin mu, Allah ka hana mu shiga wannan jarraba don tsarkin sunayensa. Babban malamin mu Dr. Ibrahim, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Wa matarsa da ta rasu kwanan nan, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ya yi mata rahama. Abin da ta bari na zuri'a a baya, Allah ka yi musu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa ainihin wato juriya don tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah, muna roƙonka duk wani alkhairi da annabi ya roƙa a gurinka, Allah ka haɗa mu da wannan alkhairin. Allah, duk wani sharri da annabi ya nemi tsarin Allah da shi, Allah ka tsare mu da wannan sharrin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al mi'ad. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.